Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Sanadin Kenan, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji a ƙauye Maruf tare da ainihin liman mai auren mahaifiyarsa sun isa gidan dagaci. Lela muka ce ta yi ɗauri ya kai so 10 tana warwarewa, ta sa kaya ya yi sau 8 tana canzawa, ta fesa turare ya yi kala 5, amma har yanzu bata ji tana ƙamshi ba. Uwarta na ƙara zuga ta, ta ina zai ganki ya ce baki yi ba, ai ƙaryarsa ta sha ƙarya. A can falon bakin mai gari, Ma'aruf ya fara ƙosawa har ya fara duban agogo. Baya son jira a rayuwarsa. Kowane minti ɗaya mai amfani ne a wurinsa. Rayuwar shi a ƙayyade take cikin tsara lokaci. Minti 15 ya tsara zai yi tare da ita, gashi ta ci minti 30 bata ma fito ba. Ya ɗan ja tsaki, ya murza zoben azurfa da ke hannunsa wanda Baba Habibu ya sanya masa da jimawa. Yana son zoben don a kowane lokaci yana tuna masa da baban, ya kira shi a waya ya ji lafiyarsa, ko ya zo ya gan shi, ko ya aika a ɗauko masa shi a duk inda yake, kafin rasuwar Aisha kenan. Sai lokacin ya ji takun takalmi kas kas kas. Lela tsayawa ta yi a sauran gidansu, hancin tana sirnano mata wani ƙamshi mai sanyaya zuciya da bata taɓa jin irinsa a rayuwarta ba. Sai ta ji turarukan da ta gumbuɗo sun hau mata kai, kamar ta juya ta canza kaya. Wata zuciya ta ce, koma canza kaya ki dawo ki tarar yayi tafiyarsa, duk lokacin da kika bata bai ishe ki ba. Sai ta fasa komawar, ta yi sallama a ɗakin tare da ɗaga labule ta shiga. Fitila a ci balbal ke ci a ɗakin, haskenta ya haska mata Ma'aru wanda ya ɗago ido daga kan agogon Rolex da ke ɗaure a fatar hannun hagunsa, ya dube ta cikin hasken a ci balbal ɗin. Sai ta ga kamar idanun suna tara hawaye ne, amma da ta kalle shi sosai sai ta gane ba hawaye ba ne, halitta ce. Dogo ne mara kauri, yana zaune bisa doguwar kujera, ƙafafunsa a miƙe, yana murza wayar hannunsa, shaddar jikinsa sai maiƙo take, tafin ƙafarsa fari sol kamar baya taka ƙasa. Sai Lela ta tuno yadda kullum take fama da goge kaushin tata ƙafar da dutsen kaushi. Kai, Allah mai kyauta da ƙari, wannan sarɗiɗin miji Allah ya ɗauko ya bata har gida. Labban bakinsa jazur da su kamar yankan reza, fuskar shi cikakkiya, komai ya zauna ɗab a muhallinsa, wato ido, hanci, gira, kowane daidai yake a inda Allah ya halicce shi. Ba fari ba ne can, sannan ba za a kira shi baki ba. Kamar tsafta ce ma ta bayyanar da haskensa, amma ba shi da hasken fata sosai. Ga wani saje ya kwanta tun daga gefen fuskarsa sai sheƙi yake, da gani yana samun ƙarin kulawa. Daga in ta tsaya kallon mijin nata zai ɗauke ta sakarya, dole ta kama kanta ta zauna a kujerar da ke fuskantarsa. Ashe ta manta kushin ɗin kujerar a rarrake yake saboda tsufan kujerun. Aikuwa tana zama ta burma ciki. Tana ƙoƙarin fitowa ya ce sorry da murya mai nuna kulawa. Ita dai kunyar duniya ta hana ta magana, duk da bata ga alamun yayin mata dariya ba. Ta bar kujerar ta koma wata, duk suka yi shiru. Ya gaji da shirin, ga dare yana yi kuma cikin jihar za su kwana a otel. Ya ce, baki iya gaisuwa ba ne? A ɗan daburce ta ɗago domin bata zaci zai yi magana ba, kamar daga sama ta ji ta. Eh, na'am, ya maimaita. Baki iya gaida na gaba da ke ba ne? Da sauri ta ce, ka yi haƙuri, na wuni. Ya basar, ya sunanki? Laila, ta amsa. Ya maimaita sunan cikin ransa.
Ko ba komai sunan ya dace da ita, kyakkyawa ce da kuma alamun mai son ado ce, fara ce tas. Ni sunana Ma'aruf, ya faɗi a gajarce. Ai na sani, ta ba shi amsa. Ya aka yi kika sani? Ta dube shi da kyawawan idanunta kamar ta ce waye bai san ka ba a garin nan, sai kuma ta kama kanta. Ta ce, baba ne ya faɗa. Ya gyaɗa kai. Cikin sakakken murya ya soma magana sosai, duk da bata fi layi biyu ba, a ganinsa ya yi cikakken bayanin da ya dace. Ya ce, to ni Lela na zo ne don mu ga juna mu kuma fahimci juna kamar yadda iyayenmu suka yi umarni. Na ganki, na karɓe ki a matsayin mata aure na ta biyu, don na taɓa yin aure har ma ina da ya. Wannan shine. Jimlan nan kamar yadda iyayenmu suka yi umarni ba ta yi mata daɗi ba, wato ba soyayya ta kawo shi ba, umarnin iyaye ne. Wata zuciya ta ce, banda abinki Laila, yaushe aka yi daren har garin zai waye? Yaushe ya ganki har da zai yi zancen soyayya? Tunda ya riga ya zo, a hankali zaki sa ya soki, ki mallake shi ke kadai, ki mantar da shi tunanin kowace ya mace har matacce yadda aka ce yana masifar so. To wannan tunanin ya sa ta yin murmushi har ya zaci shi ta yi wa murmushin. Ta ce, sunana Laila, ta biyar wajen baba, ta farko wajen innanmu. Ina karatu a jami'a, ina karanta home economics, yanzu aji na biyu. Na amince nima, Allah ya tabbatar mana da alheri. Ya gyara zama kamar ya gaji da zaman, yana son miƙewa ko jijiyoyin bayansa sa warware daga zaman jiran da ta sa shi. Bai shiru ba, ya ce, me yasa kika bani na yi ta jiran ki? Ko kin san jira na ɗaya daga cikin abubuwan da na tsana a rayuwata? Da hamzari ta ansa laifinta, ta karyar da kai ta ce, kai haƙuri. Ya ce, na yi. To gashi kina karatu a jami'ar ku, ni kuma jihar mu zan ajiye ki. A can gidana yake, kuma can na fi zama, ko ya za a yi? Laila ta kasa jan ajin a wannan lokacin cewa ta yi, in za ka bar ni in yi business zan ajiye karatun. Ya ɗan dube ta na daƙiƙu, business kuma? Karatun naki fa? Sai ta girgiza kai, barin shi zan yi, na fi so in yi kasuwanci. Cikin mamaki ya ce, a jihar mu ba a karatun? Ana yi, ban so ne kawai. To bai ja da yawa ba ya zunkuɗa kafaɗa irin ko ohon nan. Za ki sai da duk abin da kike son saidawa in dai a gida ne. Ni zan tafi, Allah ya ba mu alheri, sai gani na biyu. Kamar kada ta bashi ya tafi, ji ta yi in za su kwana suna hira ba za ta gaji ba. Miƙe wannan da ya yi zai tafi kamar an soki zuciyarta. Babu yadda za ta yi, tana ji tana gani ya ɓace a falon ya bar mata sassanyen ƙamshinsa. Da ƙyar ta ja jiki zuwa cikin gida, tambayar duniya innata ta yi ta faɗa mata abin da suka tattauna, ta kasa gaya mata komai. Lela ta ce a zuciyarta, wannan ita ce soyayya? Duk da ba wanda zai bata amsa, ta yadda ta amince ita ce, ta kuma yi mata mummunan kamu. To a ɓangaren Ma'aruf babu wani sauyi a zuciyarsa daga yadda ya zo ya kuma tafi. Suka yi sallama da Hajiya da Baba Liman, motocinsu suka tashi, a cikin jihar suka kwana a otel, da asuba suka kama hanyar Abuja. Karfe 10 na safe ita ma Hajiya direban ta ya ɗauko ta sai gida. To, Amina na nan jiya yau sai ma baki da ya karkace. Ta samu doctor da nurse nurse suna yi mata gashin bakin. Hajiya ta ɗaga hannunta sama ta ce, ya Allah ka dubi wannan ƙanƙanuwar baiwa taka, ka ba ta lafiya, lafiya ta kwanciyar hankalin mu ce ni da mahaifinta da al'ummomi masu yawa, domin ubanta warkewar ta kaɗai ce za ta sanya mishi natsuwa ya ci gaba da ayyukan alherinsa ga al'umma. Bai ƙara tunawa da Lela ba, yana garinsu ya tare wajen Amina, In kaga ya fita sallah ce da wanka da canza kaya ya fitar da shi. Don bacci kan kujera riƙe da hannun Amina ya riga ya saba da shi. Hajiya na gefe kan sallayata tana lazumi, tana tausaya musu su duka, tana ganin in yayi auren nan maraicin zai ragun masa, za su samu wadda za ta rungume su su duka biyun ta rage musu maraicin da suke ciki. Don haka ta yi wa liman maganar a tsaye da ɗaurin auren cikin sati mai kamawa, ta kuma umarci Marubu ya ƙara zuwa wajen Laila su ƙara fahimtar juna. Sai a lokacin ya tuna da ita, bai musu ba, ya tsakuri lokaci cikin muhimman lokutan sai ya je ya ƙara ganin Laila. Sai dai hira ba ta yi armashi kamar wancan zuwan ba, a dalilin wasu tsare-tsare na shagulgulan biki da Laila ta lissafo masa har guda 7. Shi mamaki ma abin ya bashi, tana ƙauyen ƙayau don ta je birni karatu shine ta samu wannan buɗaɗɗen ido haka, to ina ga ta shiga manyan birane. Shi ba abin ya ce zai janye ba, Hajiya ba za ta yadda ba. Sai ga bari ya bata duk abin da take so don a zauna lafiya, amma fa da sharaɗin babu ƙiyayyarsa cikin shagulgulan nata. Laila bata so haka ba, amma da ya tura mata leda cike da kuɗaɗen da ta buƙata sai ta amince. Suka yi sallama ya tafi, zuciyarsa cike fal da tunane-tunane masu sosa zuciya. A hankali ya tambayi kansa, yaushe zan samu matar da za ta so ni don Allah ba don waɗannan takardun ba? Yaushe zan samu matar da zan so kamar Aisha? Yaushe zan ƙara jin soyayyar wata ƴa mace a zuciyata bayan Aisha? Yaushe, yaushe, yaushe? To an ɗaura auren Ma'aruf da Laila ranar Lahadi 3 ga watan Fabrairu. Laila ta yi duk shagulgulanta a binni da ƙawayenta na jami'a, wunin biki kawai aka yi a ƙauye. Ya ba da motoci don ɗauko amarya kamar yadda Hajiya ta umarce shi, nan gidansa na garinsu aka sauke su, ya rufe ɓangaren Aisha domin a can duk wasu abubuwa na rayuwar farin cikinsa ke ajiye. Sashen baƙi ya baiwa Laila, shi kuma dama yana da nasa ɓangaren. Dangin Laila sun yi dukkan ƙauyencinsu sun gama, an kwashe su an mayar ƙauye, ya zama sai ita kaɗai cikin wannan katafaren gida. An tabbatar mata ba aikin da za ta yi, akwai ma'aikata, girki wannan sai ta ga dama. Ba abin da ya fi wannan daɗi ga Laila, domin dama ita makiyiya ce, inda duk kuma aka samu makiyar mace to za a samu ƙazanta. Da daddare tana ta shirye-shiryen tarba ango, shiru bata gan shi ba. Ta yi kwalliya kamar kamar me, ta sha turaruka ba irin nata na gida ba, waɗannan na cikin kayan lefenta ne da Hajiya ta sa aka haɗa mata. Tun tana zuwa gaban madubi tana ƙara gyara kwalliyar da ɗaurin kallabin har gyangyaɗi ya soma ɗibata. A lokacin ta ji alamun shigowar mutum ɗakin ta hanyar sauyawar ƙamshin da take shaƙa a hancinta da wani nau'in ƙamshin na daban da jefi-jefi ta kan ji, har ta gane na mutum ɗaya ne, wato mijinta Injiniya Ma'aru. Ta buɗe ido tana dubansa da sassanyen kallo, shi kuma da alama wanka ya sha ya zuba farar shadda yana ɓalle links ɗin hannun rigar shi. Suka haɗa ido ya yi murmushi. Sanda bakunta, ya kika samu gidan da ma'aikatan shi? Ta yi far da idanunta, komai lafiya ƙalau. Ya ce madalla, ni yanzu zan tafi asibiti ne, sai gobe zan dawo da safe saboda Hajiya bata dawo daga ƙauye ba, da sai ta karɓe ni. Cikin mamaki Laila ta ce, asibiti? Me ake a asibitin? Waye ba lafiya? A hankali ya ce mata, ‘yar kankanuwar ‘yata ce Amina. Bai ja bayanin da nisa ba, ita ma bata tambaya da nisan ba, duk suka yi shiru. A zuciyarta tana faɗin tab, ranar daren farko na ita ce ranar jinyar ya. Aifa mafari kenan da tsanar yarinya Amina ya shiga zuciya amarya Laila. A tashi zuciyar yana saurare ne ya ji ta ce mu je tare in raka ka, ko kuwa me ya same ta. Da ya ga babu alamun koɗe cikin hakan daga gare ta, sai ya sa kai ya fita.
Mu kwana lafiya, ya furta a hankali, yana mai ɗaga mata hannu haɗi da janyo mata ƙofar. Tun daga wannan rana Lela ta ji ta tsani wannan ya ta Ma'aruf, don ta lura an kar maciji ne ba a sare kansa ba, babu uwata amma za ta zame mata kishiya. To duk da cewa bayan dawowar Hajiya daga ƙauye da kuma wata asibiti ya bata lokutan sa yadda ya kamata an ɓarji amarci, Lela bata gode ba. Wannan ya ta Maru mai shanyayyen ɓarin jiki ta tsaya mata a makogware ƙwarai da gaske, ganin yadda yake bata muhimmanci fiye da ita, kai za ta iya cewa fiye da komai nasa. Bata taɓa zuwa ta duba ta ba, bata taɓa cewa a gaishe ta ba. Maruf ɗin ya ƙullaci wannan a zuciyarsa, bai dai nuna mata ba ne, ya zuba ido ya ga kama ludayinta a kan yarsa. To masu haro, bari mu kwana a nan, sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.